Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon darasin ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka, wanda muke karanta littafin Alfiqhul Muyassar fi Daw'il Kitabi was Sunna. Da darasin da ya gabata mun je inda malam ya kama mana masadir alfiqh, ana maɓuɓɓuga ta fiqhu inda ake ciro hukunce hukunce. Mun ji cewa malam ya kama mana Alqur'anul Karim was Sunnatul Mutahhara, al-ijma', al-qiyas. Kuma duk mun ji misalan su, musamman al-ijma da kuma al-qiyas. Mun ji misalai na da da kuma wanda yake yanzu ya faru. Mun ji cewa DNA malamai sun yi kiyasinta akan alƙiyafa, wanda shine ilimin da Allah yake bawa wasu suke gana cewa wannan da wannan suna da alaƙa. Ma zamanin Manzo Allah sallama hakan ya faru. Usama da Zaid, Allah ya ƙara yadda a gare, suna kwance, sai daman wasu suna magana cewa Usama ba dan Zaid bane ba. Sai wannan mutumin ya zo daga ƙauye, ya zo ya ga ƙafafuwansu, ya ce lallai wannan ƙafa ɗaya daga cikin ɗaya take. Na Aisha ta ce Manzo sallama farin ciki ya shigo gidanta, ya ce baki ji abin da wannan bawan Allah yake faɗa ba? Ai kaza da kaza. Kaga Manzo sallama bai mai inkari ba, ya nuna hukunci ne da za a ɗauka a cikinsa a tabbatar da cewa wannan ɗa na wane ne. Shine malamai suka yi kiyasin, ma'ana tunda wannan ba shi da dalili, sai aka ɗauko shi aka haɗa shi da wannan, aka ba shi hukuncin kiyafa shi DNA ɗin. Don me? Don a samu masa hukunci, tunda illar da ta sa aka halatta ɗin guda ɗaya ce, ita ce me? Illar a tabbatar da wannan ɗan wannan ne. To shi ma wannan abin da yake kenan sai ya zama ba haramun bane. Kaga kiyasi hujja ce daga cikin hujjojin da ake kafa hujja da su a cikin addinin Musulunci, wanda kuma wannan dukkan malamai sun yarda da wannan, in ba wasu daga cikin malamai wanda malamai sun musu raddi akan abin da suke faɗa. Wannan shine masdar. Sannan akwai masadir wanda an yi ittifaki, an yi ikhtilafi, ma'ana sun yi saɓani akan su, malam bai kawo mana ba tunda yanzu aka fara. Misali, akwai abin da ya shafi qaulus sahabi. Idan sahabi ya faɗi wata magana, shin za ta zama dalili ko ba za ta zama? Misali, akwai abin da ya shafi al-istihsan, akwai abin da ya shafi shar'u man qablana da sauransu, da al'urfu da masalihul mursala da saddu dhari'a, wanda duk insha Allah ana cikin tafiya za a tarar da waɗannan, shin dalilai ne ko ba dalilai ba. Amma waɗannan guda hudun, alqur'anul karim, as-sunnatul mutahhara, al-ijma', al-qiyas, waɗannan su ne wanda malamai suka ittifaki. Sai malam ya ci gaba, malamai masu littafin nan suka ci gaba da cewa mawdu'ul fiqh. Har yanzu dai muna cikin tamhid, shimfiɗa, kamar yadda muka faɗa. Mawdu'ul fiqh, mawdu'ul fiqh, idan aka ce mawdu'u shay, shine shay'u alladhi yubhathu ko yabhathu anhu hadha al-ilm, ma'ana abinda ilimin nan yake tattauna a kansa, akan me ake tattauna a cikin wannan ilimin. Sai malai ya ce mawdu'ul fiqh af'alul mukallafina min al-ibadi ala nahwin amin wa shamil. Malai ya ce mawdu'ul fiqh sune af'alul mukallafina, ayyukan bayi. Al-mukallaf, idan aka ce al-mukallaf, sune waɗanda mutane waɗanda suka zama suka haɗa sharaɗi na albalig, albulug da al'aql. Mutum ya zama balig kuma ya zama aqil. Kaga mahaukaci ba zai shigo ciki ba, haka yaro shi ma al'asul ba zai shigo ciki ba, lakin sha'anuhu maza, sha'anuhu cewa shi ma zai zama mukallaf. Shi sa wasu hukuncen hukuncen za a hada da shi, musamman abin da ya shafi al-ahkam al-wada'iyya. Mala yace af'alul mukallafina min al-ibadi ala nahwin amin wa shamil, ma'ana shine Ilimin fiqh yana tattauna akan hukunci ayyuka ko kuma ayyukan bayi wanda suka shafi gaba ɗaya rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, gaba ɗaya, tun daga shi kansa, alaƙarsa da Allah, alaƙarsa da shi kankin kansa, sannan alaƙarsa da mutanen da suke da tare da shi. Fa huwa yatanawalu alaqatil insan ma'a rabbih, yana da alaƙa, ma'ana ya tattarar da alaƙar mutum da bawansa, wa ma'a nafsihi, da kuma kansa, wa ma'a mujtama'ihi, da kuma mutanen da society da yake zaune da su, mutanen da yake zaune da su. Haka duk ya alakanta dama wannan kuma bayanin ya gabata. Mala ya ce wa yatanawalu al-ahkam al-amaliyya, yana tattarar da hukunce-hukunce wanda suke na aiki, wanda ake yin su da gabbai, kamar sallah, kamar alwala, kamar azumi da sauransu, kamar aikin haji. Wa ma yasru anil mukallaf min aqwal, da kuma maganganu kamar karanta suratul Fatiha, kamar zikiri, wa af'al, da ayyuka, wa uqud, da ɗaure-ɗaure da alaƙa. Misali ka zo ka ɗaura, misali abin da ya shafi ɗaurin aure, abin da ya shafi ɗaurin hukunce, abin da ya shafi wannan kasuwanci da sauransu, su ne uqud. Wa tasarrufat, da kuma tasarrufi na mutum da yake, misali mutum ya je ya ɗaukar wani abu, misali mutum ya je ya jiwa wani ciwo da sauransu. Wahiya ala nau'ain, shine malam ya ce sun kasu kaso biyu. Al'awwal ahkamul ibadat, hukunce hukunce wanda suke da alaƙa da ibada, shine alaqatul abdi ma'a rabbih min salatin wa siyamin wa hajjin wa nahwiha, wanda ya shafi sallah da azumi da kuma aikin hajji da kwatankwacin waɗannan. Wannan shine kaso na farko da malam ya kawo mana, wanda idan muka duba allo za mu ga cewa akwai abin da ya shafi, mun raba su kaso biyu: akwai mawdu'ul fiqh, akwai al-ibadat. Ana gaba ɗaya abin da ilimin fiqh yake tattaunawa. Akwai al-ibadat, kaso na farko kenan, wanda sun haɗar da abin da ya shafi as-sala kamar yadda malam ya kawo mana, da kuma abin da ya shafi as-siyam, da abin da ya shafi alhajj da sauransu. Waɗannan su ne al'ibadat, ahkamul ibadat, alaƙatul abdi ma'a rabbihi, alaƙar bawa da ubangijinsa. Sallah haka ba wani kakewa ba, alaƙarka da Allah ne. Azumi alaƙarka da Allah ne. Aikin haji alaƙarka da Allah ne. Wannan shine kaso na farko. Sai kuma kaso na biyu, al-mu'amalat, ahkam al-mu'amalat, ma'ana abin da yake mu'amala. Shi kuma malam ya kasa mana shi kaso biyar kamar yadda muke gani. Akwai ahkamul usra, abin da ya shafi hukunce-hukunce na iyali, ma'ana tun daga abin da ya shafi auratayya, abin da ya shafi saki, abin da ya shafi shayar da 'ya'ya, abin da ya shafi wanda zai riƙe su da sauransu, wanda malam zai kawo mana. Sai al-mu'amalatul maliyya, abin da ya shafi mu'amala ta kuɗi, wanda ya shafi kasuwanci. Duk a cikin ilimin fiƙo ake, duk wani nau'i na kasuwanci, tsoho da sabo, tun na da da na yanzu. Misali kaga akwai kasuwancin da da babu su, yanzu sun zo, malamai za su zauna su tattauna su gano hukuncin su. Akwai abin da ya shafi aljina'iyya, ma'ana abin da ya shafi laifuffuka ƙanana da manya, mutum ya yi sata, abin da ya shafi mutum ya cire wani hannu, abin da ya shafi mutum ya kashe wani, duk a ƙarƙashin wannan. Al-murafa'at wal qada, abin da ya shafi hukunce hukunce da ɗaukar ƙara, mutum ya je ya kai ƙara, ya je ya kai wa alƙali, mutum ya je ya kai wannan, ya ce an mai kaza, an mai kaza, sai ya zo da shaida, alƙali shi kuma ya yi hukunci. Duk a cikin ilimin fiƙo ake. Sannan abu na ƙarshe, ad-dawliya, al-ahkamu dawliya, abin da ya shafi alaƙar ƙasa da ƙasa, ba alaƙar mutum da mutum ba, alaƙar wannan ƙasar da wannan ƙasar, ta a ƙarƙashin ilimin fiƙo ake tattauna. Abin da ya shafi siyasa, siyasar shari'iyya, tafiyar da shugabanni da za su tafiyar da mabiyansu, mabiya yadda za su wannan da su. Kaga kenan abu ne wanda yake mai faɗi, al'ibadat da al-mu'amalat. Ƙarƙashin ibadat akwai misalin as-sala da sauransu. Ƙarƙashin al-mu'amalat akwai al-usra, al-mu'amalat al-maliyya, al-jina'iyya, al-murafa'at wal qada da al-ahkam ad-dawliyya. Shine malam ya kawo mana nan. Idan muka koma littafi nan haka, yana da kyau ya kasance mutum yana bibiye da wannan littafi. Malam ya ce wa yatanawalu al-ahkam, yake cewa wa hiya ala naw'ain: al-awwal ahkamul ibadat min salatin wa siyamin wa hajjin wa nahwiha, kama yanda Bayani ya gabata. Athani ahkamul mu'amalat min uqud, shine ɗaure-ɗaure da ake kasuwanci, mu zo mu ɗaura wani kasuwanci ni da kai, mu ɗaura wata mu'amala, wa tasarrufat, da tasarrufi da mutane suke, wa uqubat, da abin da ya shafi uqubat, idan mutum ya yi laifi a yi masa uquba, wa jinayat, da abin da ya shafi manyan laifuffukan da ƙanana, wa damanat wa ghairaha mimma yuqsadu bihi tanzimu alaqatin nasi ba'dihim ma'a ba'd, abinda da sauransu waɗanda suke da alaƙa, wanda abinda ake nufi da su don a tsara alaƙar rayuwar ɗan adam. Domin in babu waɗannan hukunce-hukuncen, to ba lallai rayuwar ɗan adam ɗin ba za ta tafi yanda ake so ba. Hadhihi al-ahkam yumkinu hasruha fi ma yali. Malam yace waɗannan hukunce-hukuncen za mu iya tattare su cikin abubuwa kamar haka biyar ɗin da muka rubuta a allo. Ahkamul usra, shine malam yace hukunce-hukuncen iyali, usra, min bada'i takwiniha, tun daga fara ɗaura wannan alaƙar, wannan usra ɗin, ila nihayata, tun daga farko har ƙarshe. Kaga tashmalu ahkamuz zawaj, tun daga ɗaurin, ya za ka yi maka nemo wadda za ka aura ɗin, wace iri addinin Musulunci ya ce ka nemo, wa talaq, da idan an yi auren, da hukuncen hukuncen aure. Idan an yi auren wani abu zai iya faruwa a rabu, to ya za a rabu, nau'in saki wani iri ake yi da sauransu. Da kuma sai malam ya ce wan nasab, da nasaba, wan nafaqa, da abin da ya shafi ciyarwa akan wa take, wal mirath, idan mai gidan ya mutu ko ita mai gidan ta rasu ko ɗan ya rasu, ya za abin da ya bari na gado ya za a raba shi, wani hauya. Kaga wannan duk yana da alaka da al'usra. Sannan na biyu ahkamul mu'amalatil maliyya, kamar yadda a muka rubuta allo. Sai malam yake cewa wahiyar almuta'alliqa bi mu'amalatil afrad, mu'amalar ɗaiɗaiku tsakanina da kai, tsakaninka da abokinka, tsakaninka da abokin partner ɗinka na kasuwanci, wa mubadalati min bai'in, abin da ya shafi kasuwanci, wa ijara, da abin da ya shafi haya, ba da haya, wa sharika, da kamfani, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tashi wani kamfani, wa nahwiha, da makamancin haka. Abu na uku al-ahkamul jina'iyya, wa hiya allati tata'allaqu bima yasduru 'anil mukallaf min jara'imin wa ta'diyat. Shine yake da alaka da abin da yake gangarwa daga mukallaf na daga manya-manyan laifuffuka da kuma ta'addidduka da ta'adi da wuce gona da iri da ɗan adam yake, ma yastahiqu alaiha min uqubat, da kuma abin da ya cancanci ai masa uquba dan yayi wannan aikin. Haka dai ya haɗar da laifin da kuma hukuncin da a ƙarƙashin ilimin fiqh ne zai gaya ma idan mutum ya kashe mutum da ganganci me hukuncinsa, idan mutum ya kashe da kuskure me hukuncinsa, idan ya kashe da shi ba kuskure ba shi ba ganganci ba. Domin abin kaso uku ne: akwai qatlul amd, akwai qatlul khata, akwai shibhul amd. Ya ɗauka da abin da baya kisa, amma kuma sai ya yi dukan da zai yi kisa ɗin. To kaga wannan shi ake kira shibhul amd. Sai abu na huɗu ahkamul murafa'at wal qada. Murafa'at wal qada shine wa hiya al muta'alliqa bil qada'i fil khusumat, raba husuma da take faruwa tsakanin ma'auratayya, tsakanin 'yan kasuwa, tsakanin mutane mazauna, tsakanin shugabanni da sauransu, wadda'awa, da kuma mutum ya zo ya kawo ƙara, wa turuqul ithbat, da kuma hanyar da za a tabbatar da abin da ya kira. Mutum ya zo ya ce ina bin wani kuɗi kaza, kaga yayi da'awa, to ya za ka tabbatar yana bin sa ɗin? Sai ka kira wancan kai alkali, sai a me kaza da kaza. Duk wannan a cikin ilimin fiqh ake karantawa. Sannan kuma abu na biyar da malam ya kawo mana shine al-ahkamu ad-dawliya, wa hiya allati tata'allaqu bi tanzimi alaqati ad-dawlati al-islamiyya bi ghayriha min ad-duwal fi silmi wal harb. Shine yake da alaƙa da alaƙar daular musulunci, inda daular duniya akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. Akwai ƙasa daula wadda take ta musulmai, akwai daula wadda ba musulmai ba, kuma dole a yi alaƙa. To ya za a yi alaƙar? Akwai lokacin da ake yaƙi. Idan an tashi yaƙin, ya za a kai harin? In an kai harin, kawai kai tsaye za a je a kashe su, ko kuma sai an kira su? Idan an kira su, in an fara yaƙin sun ƙi karɓa, kowa za a kashe ko akwai wanda ba za a kashe ba? Akwai mata, akwai tsofaffi, akwai ƙananan yara, akwai wanda su ba ruwansu, suna wajen bautar su, suna cocin su, ko suna ba sa fitowa. Ire-iren waɗannan, shin za a kashe su ko ba za a kashe su ba? Akwai kuma lokacin da ake zaman lafiya. Idan ana zaman lafiya, to me alaƙa ku da wannan daular da kuma wannan daular ku ta musulunci da daular da ba ta musulunci ba lokacin zaman lafiya? Wa alaqatu ghairil muslimin al muwatinin bid daula, da kuma alaƙar Wanda ba musulmai, wanda suke zaune a cikin musulmai, a daular musulmai, za a kashe su ko ba za a kashe su ba? Za a rabu da su ko ba za a rabu da su ba? Ana zaman lafiya da su, kaga daula menene, za a rabu da su. Akwai abin da yake ake cewa zimmi, wanda yake ƙarƙashin musulmai, yake ba da jizya ko yake ba da wani abu da aka sa masa yake bayarwa, kaga ba za a taɓa shi ba, saboda za a kare masa addininsa, za a kare masa wannan ɗinsa, rayuwarsa. Sannan kuma akwai wanda yake ya shigo, an aminta da shi, kasuwanci zai yi kasuwanci da sauransu, kaga dole a rabu da shi, dole a san meye hukuncin taɓa shi. Sannan wata shimalul jihad, da jihadi, wal mu'ahadat, da kuma sulhu da ake ɗaurawa tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai, kamar yadda manzo Allah sallama yayi a lokacin sulhun Hudaybiya. Za mu tsaya a nan, wanda insha Allahu idan muka dawo za mu ɗora kamar yadda bayani yake gabata cewa wannan darussa masu albarka suna zuwa ƙarƙashin makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya sa abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.